Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ba'du, faddu'a addu'a ibadallah, wal hadhar al hadhar, fa innal bilada biladuna wal ummata ummatuna, wa satakunu hayatun ba'da al-intiqabat insha Allah. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ƴan uwa, Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa a cikin Suratul Hadid, ma asaba min musibatin, babu wata musiba da za ta faru. Idan aka ce musiba, duk wani abu da zai faru kyakkyawa ko mara kyau. Sai dai kalmar musiba an fi amfani da ita akan abin da yake mummuna, amma ko kyakkyawa shi ma musiba ne, domin asalin kalmar daga asaba ne yusibu, abin da ya same ka ko zai same ka ko yake tsaka da samunka. To ko abin da yake samun ɗan adam a rayuwa ɗayan biyu ne, ko dai kyakkyawa wanda shi a ganinsa mai kyau ne yana so yana farin ciki da shi, ko kuma mummuna wanda shi a ganinsa mara kyau ne baya so yana bakin ciki da shi. Amma a cikin ilimin Allah dukkaninsu kyawawa ne, domin Ubangiji komai nasa mai kyau ne subhanahu wata'ala. To da haka Allah yana so ya ba mu labari, ya ba mu satar ansa, ya rarrashe mu, ya kwantar mana da hankali akan dukkan abin da ke faruwa a duniyan nan, domin shi a ikon Allah da mulkinsa babu abin da ke faruwa ba tsararre ba, babu abin da yake subuce masa, ba kamar irin masu mulkinmu ba ne na yau da kullum, wanda 'yan adam ne gajiyayyu ne, halittarsu aka yi da babu su aka zo aka yi su, wata ran za a neme su a rasa. Da haka wani abin yana kubuce musu na lissafi, duk kiyayewarsu, duk iyawarsu, duk ikonsu. Shi ko Ubangiji subhanahu wata'ala mai cikakken iko ne, babu abin da yake kubuce masa. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce ku sani babu wani abu da zai faru fil ardi a doron ƙasa, ana nufin ko dai akan abin da ya shafi dukiya, ko abin da ya shafi shuke-shuke, ko dabbobi, ko duk abin da yake kewaye da bil'adama. Wala fi anfusikum, ko a karan kanku, ko ya same ka kai tsaye, ko ya samu ɗanka, ko ya samu matarka, ko ya samu wani masoyinka, kai ko ma maƙiyinka ya samu. Ubangiji ya ce illa fi kitabin, face wannan abin tuni a rubuce yake a cikin littafi, min qabli an faru gobe. To amma shi Allah kan ma yayi duniyar, kuma dole abin ya faru kamar yadda ya shirya shi, bai isa ya saba ba, saboda cikar iko da isa da buwaya ta Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Ibn Kasir Allah ya ji kansa da rahama ya ce yukhbiru ta'ala an qadrihi sabiqi fi khalqi, Allah yana bawa bayansa labari ne game da kaddararsa tun tun tale-tale, tun ran gini tun ran zane, qabla an yabra albariya, tun bai halicci halittar ba ma, ay min qabli an nakhluqa al-khaliqata wa nabra an-nasma. Ubangiji yana nufin tun ban yi halitta ba, tun ban busa wa halitta rai ba, ga tsari na komai nawa a shirye yake. Shi yasa Bahaushe ya karin magana ya ce Allah baya sabon aiki. Duk abin da kaga yake faruwa a yau da gobe, sai dai a matsayinka na ɗan adam mantuwa ko gajartar tunani ko gajartar hangen nesa ta sa ka manta ko da ka karanta wannan ayar. Amma komai da yake faruwa a wajen Allah a buɗe yake, a faifai, a shirye yake, tsararren abu ne, shiryayyen abu ne, kuma ba za a saba haka ba. Imamu Ahmad dan Hanbali Allah ya ji kansa da rahama ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, ya ce qaddarallahu al-maqadira, Ubangiji ya gama shirya duk abin da zai faru a duniya, qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana, kafin ya halicci duniya da shekara 50,000 ya gama da ita. Kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri sukan fassara aya cikin Suratul Rahman da wannan ma'ana, Ubangiji ya ce sanafurugu lakum ayyuhas thaqalat, mun riga mun gama da ku mutum da aljanfa, mun gama muku komai, kawai lokaci kuke jira tsarin da muka tsara ya rinka zuwa yana samun ku gwargwadon lokacin da muka ɗiban muku. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad. A wata ruwayar ta Imam Muslim ya ce wa kana arshuhu alal ma, kuma dan kasaita da buwaya ta Allah lokacin da ya wannan aiki gadan mulkinsa yana girke akan teku.
Saboda isa, dan kar ka ɗauka irin aiki ne ma na bil adama. A'a, innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Shi Allah da kun fayakun yake yin aikin sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin na Bukhari ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalami. Sai ya ce da alƙalami yi rubutu. Sai alƙalami ya ce ya Ubangiji, tare da girmamawa, me kake so in rubuta? Ya ce rubuta duk abin da zai faru har in naɗe ƙasa, tun ba a yi duniyar ba. Sai alƙalami ya hau rubutu. Manzo Allah ya ce duk abin da kuke ganin yana faruwa a duniyar nan, alƙalamin nan ya rubuta. Manzo Allah yake buga wa sahabbai misali, ya ce har zaman nan da muke yi da ku yanzu, alƙalami sai da ya rubuta shi kafin a yi duniya. Ya ce kuma tuni an ɗauke alƙalamin daga kan takardar da aka yi rubutun, kuma tawadar ta bushe. Ma'ana tun ran gini tun ran zane, an riga an gama komai. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Lalle mu sani ya ƴan uwa, al'amarin Allah sai shi. Ilimin Allah Maɗaukakin sarki game da sanin abubuwa kafin kasancewarsu da rubutawarsa da su daidai yadda suke faruwa a lokacin da suke faruwa abu ne sassauka a gare shi. Domin shi Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da zai faru tun kan ya faru, ya san abin da zai yunƙura ya faru bai faru ba, inda ya faru kuma ya san yadda zai faru. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce likai la ta'asau ala ma fatakum. Sirrin da ya sa muka gaya muku wannan, dan kar ku damu idan wani abu ya subuce muku. Duk abin da zaka nema a duniya, da duk kwazanka, da duk sammakonka, da duk dagewarka, baka isa ka wuce kaddararka ba, baka isa ka samar wa kanka abin da Allah bai baka ba. Kuma in Allah ya baka, in duk duniya za ta taru ta ƙwace ma, bata isa ta ƙwace maka ba. Haka in ya ce ba za ka yi ba, in duk duniya gatan ka ce, wallahi ba za ka yi ba. Idan ya so ya nuna maka isa da iko, sai a yi zaɓe, kafin a rantsar da kai sai ya ɗauke ka, sai gawa zai je ya dawo da kai. A Najeriya mun ga misalai da yawa. An yi zaɓen 2019 ko 2015 in ban manta ba, akwai gwamnonin da aka zaɓe su a ƙasar nan amma ba su shiga gidan gwamnati ba, ba a rantsar da su ba. Ba murɗa zaɓe aka yi ba, ba komai aka yi ba, amma mai abin ne da abinsa ya ce ba za su shiga ba. In kai masoyinsa ne ka zaɓe shi, to shi wanda ya fi ka iko a kansa kuma bai ce zai yi ba. Ya kaddara masa zai kai lokacin zaɓen, amma bai kaddara masa numfashi da rayuwar za ta yi mulkin ba. To da haka irin wannan ya isa ya zama izina ga duk mai hankali da tunani cikin 'yan siyasa. Sanatoci nawa ne aka yi zaɓe suka mutu? A yanzu ma da ake magana, 'yan takarkari nawa ne da an rantsar an tabbatar da su za a yi zaɓen, amma kila wani kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya, Ubangiji yana ta tsitsince su. Wannan abin ban wuce shi ba, baka wuce shi ba, ba mu wuce shi ba, duk a cikinsa muke. Abin da yake nuna mana wannan shine mu shiga taitayin mu, mu bi Allah a sannu. Kada buƙatar mu da zulamar son sai mun samu abin duniya ya rufe mana ido. Mu ta rashin mutunci wa junanmu, mu ta taka alfarmar junanmu, mu ta zubar da jinin junayenmu. Abin da zai baka takaici, ya baka haushi, ya sa ka kai hawaye. A jiya kadai abin da alƙaluma suke faɗa, in zancen ya inganta, a garin Kano mutum 16 aka kashe a bangar siyasa a jiya kadai. Wanda a satin nan da muke ban kwana da shi yanzu, in ba yanzu aka sallami baiwar Allah ba, macen da a gabanta aka yi, aka taka mutum aka yanka shi yankan rago, tun da ta firgita aka kai ta gadon asibiti, a gaban idanta aka yi wannan. Saboda dole sai mun yi mulki, ko ana ha maza ko ana ha mata. To wallahi isar mu da ikon mu da muke jin muna da shi, wallahi ba zai ba mu mulki ba. Idan za mu yi mulkin nan, tun Allah ya riga ya rubuta za mu yi. Idan ba za mu yi ba, to muna ɗaukar wa kanmu zunubai, muna tara wa kanmu alhaki, kuma wallahi za mu je mu amsa. Wallahi duk wanda a sanadiyarsa aka zubar da jinin mutum ɗaya, wallahi ba zai yi furi a gaban Allah ba. In duniya gatanka ce, in duniya kana da wanda suka tsaya maka, wallahi a gaban Allah baka da wanda ya tsaya maka. Babban abin da zai nuna maka in kana da tunani da hankali, duk masoyan da kake da shi, ka mutu yanzu ka gani, awa 3 in aka binne ka kowa ya watse. Kuma a bayan gari za a je a binne ka, a gona za a je a binne ka, a cikin yayi za a je a sanya ka, kuma wallahi ba wanda ya isa ya dawo da kai. Falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Ubangiji ya ce in kun isa ku ce ba za mu yi muku sakamako ba, idan rai ta zo fita ku mai da ita mana mu gani. Haka ya kamata 'yan siyasan mu ku shiga taitayin ku. Zubar da jinin al'umma kuke yi bayan kun yunwata su, kun talauta su, dukkanin ku barayi ne, babu wanda ba barawo ba. Kun talauta 'ya'yan mutane, kun sa sun fi ƙarfin iyayensu, kuna amfani da su a bangar siyasa kuma kuna kashe musu su.
A lokacin da 'ya'yanku ba sa nan, kun je kun ɓoye su a ƙasashen waje. Ku da su za ku ci moriyar mulkin sama da kowa, amma ba kwa sa su gaba gaba a inda kuka san akwai haɗari. Ko ku in kun san da haɗari a waje ba kwa zuwa, sai dai ku tura 'ya'yan al'umma. Wannan ita ce rayuwar da muke ciki. Wannan shine halin da talaka yake ciki, amma ya kasa yi wa kansa da kansa karatun ta natsu. Ya kasa ya gane ina ya fito, ina ya dosa. To ya ƴan uwa masu albarka, mu sani ko mun daren daɗewa za a mutu, ko mun daɗin rayuwa mutuwa za ta biyo bayanta. In an baka rai ka daɗe ka more shi ka kai shekara 100, wallahi duk wanda ya kai shekara 100 na tabbatar maka da cewa rakiya yake yi, baya jin daɗin komai. In bacci ne baya jin daɗin sa, in mata ne sha'awarsu ta fita daga ransa, in abinci ne bai isa ya ci wanda yake so ba. Dole ne a sa masa ka'idoji, ka ci kaza, kar ka ci kaza. Ko yana so ko baya so sai ya kiyaye wasu ka'idoji, ko ba na Allah ba na bayi ƴan uwansa. Ya isa ya nuna maka duniya ba a bakin komai take ba. In muna da hankali da tunani bai kamata mu yi gaba akan abin da Allah ya ce mana ya gama ba. Yau ka yi gaba da wanka, ko ka yi gaba da kaninka, ko ka yi gaba da makocinka, wani abin da zai baka takaici har zai iya gaba da mahaifinsa akan siyasa. Ina tunaninka yake? Ina hankalinka yake? Za ka ƙi wancan saboda yana jam'iyya kaza wanda kai ɗin jiya a ita kake. Za ka ƙi wancan saboda yanzu ka bar shi a jam'iyya kaza, yanzu kai ka dawo sabuwa, bayan jiya kai da shi tare kuke. Wannan ko shakka babu ya isa rashin wayo, ya isa rashin tunani, ya isa rashin hangen nesa a rayuwa ga dukkanin mai hankali. Allah yana gaya mana waɗannan abubuwa ne, ya ce don in rarrashe ku, in kwantar muku da hankali. In kun samu kar ku ɗauka iyawarku ce ta baku, ni na baku tun ban halice ku ba. In kun rasa kar ku ɗauka wani ne ya hana ku, in na baku in duk duniya za ta taru ta hana ku ba ta isa ba. Wannan shine sirrin da yasa Ubangiji yake gaya mana abubuwan da suke faruwa a duniya da yadda suke jujjuyawa. Kuma ita duniya haka take, yawmun laka wa yawmun alaika. Dole ne wata rana kai dariya, kuma dole wata rana ka shiga cikin masu kuka. Ranar da kake kuka wani dariya yake, ranar kuma da kake dariya wani kuka yake. Haka duniya take, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka Allah ya kekkewaye nasara a tsakanin annabawa duk da shi ya fi son su. A Badar manzon Allah da sahabbansa suka yi nasara, amma a Uhud aka yi nasara a kansu. A Uhudu aka cire wa annabi haƙori, aka fasa masa kai, jinin sa ya zuba. Amma a Badar ya tsaya a kan rijiyar da aka jefa kafiran Makka, yana kiransu ɗaya bayan ɗaya, ya wane ɗan wane, ya wane ɗan wane. Umar yana ce da shi, ya za ka rinka kiransu alhalin sun zama mushe? Ya ce wallahi baka fi su jin abin da nake gaya musu ba. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Abinda muke gaya muku cewa Allah ya tanada a kwanciyar kabari yana nan gaskiya ne, kun tarar? Dan yanzu kun riga mu zuwa. Yace wallahi da za su ba mu amsa, za su ce wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Wallahi abin da Ubangijinmu ya faɗa mun zo mun tarar gaskiya ne. To wallahi ka sani wannan abin gaskiya ne. Fa wa rabbika innahu lahaqqun misla ma annakum tantiqun. Fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun misla ma annakum tantiqun. Ubangiji ya ce wallahi na rantse muku da ni, in ji Allah, mahaliccin sama da ƙasa, abin duk da nake gaya muku nan gaskiya ne yadda kuka yadda kuna magana. In dai ka yadda magana ka gaskiya ce ba ƙarya ba ce, mutum yana magana, to ka yadda abin da Allah ya gaya maka gaskiya ne, domin ya fi ka iko a kanka. In dai shi ya ara maka ikon da kake magana kuma ka yadda da maganar ka, to ka fi yadda da ikonsa in yana magana, domin ikonsa ya ɗari naka, subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana koyar da mu ko da yaushe cikin addu'o'insa da yake yi bayan ya idar da sallah, kuma yana yi ne don mu kiyaye. Annabi yana faɗa su a fili don sahabbai su ji. Duk sallar da ya idar sai ya faɗi wannan: Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Ya Allah, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, ba wanda ya isa ya ba da abin da ka hana, kuma wadata ba ta isar mai wadata a wajenka. Shi a wajen Allah da talaka da mai kuɗi da basarake da bafade da mai isa da mara isa duk ɗaya ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan laqad ahsahum wa addahum addan wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Alaƙarka da Allah kawai shine ka bi shi ka zauna lafiya. Gwargwadon kyautatawarka da Allah, gwargwadon zaman lafiyanka da shi. Amma kar ka ruɗi kanka da jin cewa za a yi kaza, za a yi kaza, ko kana da wani uzuri na kaza. Duk irin uzurrukan shedan da ke gaya mana idan zai cutar da mu. Kamar sali shaytani idh qala lil insani kfur.
Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ai duk yadda za a yi a wajen campaign da neman siyasa da neman kujera, in ya so in an ci a gyara. Wallahi wannan rudin shedan ne, wahayin shedan ne, ƙarya ne. Kuma wallahi yana daga cikin sirrin da ke sa masu mulkin mu al'amura suke daburburce musu, shine wannan abubuwan da ake kafin samun mulkin. A kashe wani, a zubar da jinin wani, a je a yi shirka, a je a yi kaza, a je a yi kaza, a yi shaye-shaye, a yi dabanci, a yi rashin mutunci. To wannan duk yana daga cikin abin da yake sa ko Allah ya kaddara za ka samu mulkin, in ka same shi sai baka da dabararka. Rizqaha wa tasta, sai ta samu duk abin da aka rubuta mata za ta samu, kuma kwanakin da aka ɗiban mata na ajali wallahi sai ta cika su. Sai manzo Allah ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku bi hanya mai kyau wajen nema, kar ku bi hanyoyin da ba su dace ba. Wa'lamu, ku sani, annama indallahi la yunalu bil haram. Abinda Allah ya tanada zai ba bayi ba sai an saba masa ake samu ba, ba sai an zubar da jini ba, ba sai an yi rashin kirki ba, ba sai an lalata zumuncin mutane ba, ba sai an fusata su ba, ba sai an yi tsafe-tsafe ba sannan za a ci mulki, ba sai an yi banga siyasa ba, ba sai suwana sun kashe suwana ba, ba sai suwana sun zubar da jinin suwana ba, ba sai an yi kage, an yi zage-zage, an yi abubuwan da ba su dace ba, a hautsu na gari, a rikirkita al'umma, a sanya ta a cikin tsoro da firgici. Wallahi ba sai da wannan za a samu mulki ba. Duk kuma wanda yake jin cewa sai da wannan zai samu mulki, to ya zuba gashi nan ga Allah. Wa ma alar rasuli illa al-balagul mubin. Yayin uwa musulmi, mu sani cewa shi addinin musulunci wayayen addini ne, addini ne na duniya kuma addini ne na lahira. Dinun wa daula. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ubangiji ya ce damar da muka baka gina duniyar ka da ita, kuma a lokaci guda nemi lahirar ka da ita. To sannan kada ka zama mabarnaci a ban ƙasa. Ka sani Allah madaukakin sarki baya son mabarnata kuma baya son barna. Yana daga cikin mafi girman barna shine kashe rai, bata dukiya, keta alfarmar juna da zubar da mutuncin juna. Addinin musulunci yayi kira zuwa ga mu gina duniyar mu, a lokaci guda mu gyara zamantakewar mu ta hanyar yin aiki da jajircewa, ta hanyar yin riko da dukkanin sabubba tare da dogaro ga Allah mai girma da buwaya. Kada mu zama lusarai, kada mu zama malalata, kada mu zama waɗanda ba su da manufa, masu gajeren tunani da gajeren hangen nesa, irin yadda al'ummar mu yau take rayuwa a wannan ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada mutum ya buɗe wa kansa da kansa ƙofar nadama da ƙofar da na sani. Ƙofar nadama da ƙofar da na sani tana buɗewa ne a lokacin da ya kamata ka yi aiki sai ka ƙi aiki. To ka sani lokacin da mutane za su ci gajiyar aikinsu sai ka zo kana kuka, sai ka zo kana cizon ɗan yatsa. Kamar manomi ne, damuna ta sauka ya ƙi ya fita ya je ya noma, ya zauna ya shantake yana shan inuwa. To sai lokacin girbi ya zo sai ga mutane su sun tashi sun je sun yi aiki tun sanyin safiya, suna kawo dammai na hatsi gidajensu, kuma ya dawo yana cizon ɗan yatsa, kuma a lokacin yunwa za ta zo ta fatattake shi ta addabe shi. Da haka ya al'ummar Najeriya, musamman mutanen arewacin Najeriya, musamman mutanen jihar Kano mai albarka, mu tashi mai abin da ya dace. Da yawa labarai suna ishe mana mutane sun fusata sun ce ba za su yi zaɓe ba. Muna faɗa muna nanatawa, zaɓe a irin wannan lokaci ƙalubalen rayuwa ne, kuma dole kowa ya tafi da ƙalubalen da Allah ya raya shi a cikinsa. Ina faɗa ina nanatawa ina buga misali, annabawa sun rayu da ƙalubale na jihadi, ɗaukar takobi a gwabza da makiya, kuma suka haƙura ba dan zuciyarsu tana so ba, sai dan su zauna lafiya da Allah kuma dan su gina duniyarsu, suka karɓi wannan ƙalubalen. Kar ka ɗauka cewa ba sa jin zafi in an yanke su, kar ka ɗauka cewa in an soki jikinsu jini baya fita. Duk annabawa ane musu haka. Manzo Allah a Badar an karya Uhud, an karya haƙorinsa, an fasa masa kai, jini yaki tsayawa, amma hakan bai hana ba gobe in Allah ya ce a sake fita jihadi dole ya fita. Ubangiji ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kada ku ji tsoro na wani abu na ƙalubale da muka sanya muku a rayuwa a lokacin da abokan zamanku ko magautanku su suke amsa nasu kalubalen. Yadda uwa ta haife su haka ta haife ku, yadda suke jin zafi haka kuke ji. Bambancin ku da su, ku kuna da tunani a gaba, kuna da kyakkyawan makoma, za ku samu ladan Allah. To amma kamar ba mu ne wanda Qur'ani yake karantar da mu ire-iren waɗannan ayoyi ba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya horar da mu da wannan darussa ba. Sai ka samu mutum ya ce maka shi ya daina ma zaɓen, shi ba zai yi ba.
To abin da nake cewa, ka shirya na ɗaura jakarka ranar barin Najeriya, ka rubuta ka ajiye. In dai ba za ka yi zaɓe ba, to a ci gaba da yi. Abokan zaman mu suna yi, mabambantan addini da mu suna yi. Wallahi suna matsowa muna ja da baya, suna matsowa muna ja da baya. Akwai ranar da za mu ƙetara boda. Ƙila yanzu idan muna faɗar maganar, a tunaninka abun ya za a yi ya yi. Wallahi kar ka taɓa ɗauka ba zai yi ba, zai iya yiwa in dai kai sakaci. Ubangiji ya gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ku ruɗu da yawan ku, in ba ku tsaya kun yi aiki ba, yawan banza ne, taron tsintsiya ne ba shara. Mun yi ta taimakon ku a wajaje saboda kun dage kun yi abin da ya kamata, amma lokacin da kuke jin kun isa bari ku shantake, sai muka ƙyale ku da kanku. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ubangiji ya ce na taimake ku a wajaje da yawa, amma saboda lokacin kuna yin abin da ya dace ne, kun dage. A Badar an taimake ku, amma ka karanta tarihin Badar, kan ayi Badar wane shiri annabi yayi wa Badar? Ubangiji ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu samiyun alim. Tuna yayin da kai sammakon fita daga gidanka, kana shirya wa mutanenka wajen zaman yaƙi, ka ce wannan runduna ta tsaya a waje kaza, wannan ta tsaya a waje kaza, wannan ta tsaya a waje kaza. Sayyidina Abubakar yake ba da labari, ya ce ana igo ba za a yi Badar, ni ina tare da annabi, bai yi bacci ba, daga hannu yake yana taiwa Allah magiya, ya ce har hammatarsa tana fitowa ina gani yadda yake daga hannu, wanda wannan baya daga cikin al'adar annabi, in dai ba addu'ar neman shan ruwa ba baya daga hannu sama can. Amma ana gobe za a yi Badar, annabi yana daga hannu har hammatarsa tana bayyana. Abubakar ya ce har mayafinsa yana faɗuwa ina ɗauka ina mayar masa, amma bai daina addu'a ba har sai da asuba ta yi. Ina ce da shi kafaka munashadatuka rabbaka, magiyar da kake wa Ubangijinka ta isa haka, amma bai daina ba. Yace sai da gari ya waye ranar da za a gwabza, manzo Allah ya juyo yana fara'a yana cewa sayuhu zamul jam'u wai walluna dubur, sayuhu zamul jam'u wai walluna dubur. Allah ya yi mun alkawari zan yi nasara, za su ranta a nakare, za su gudu. Sannan ya damƙi tsakuwa cikin tafin hannunsa ya watsa. Ubangiji ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Duk waɗannan abubuwan in ka karanta su, su suka haifar da nasarar Badar, ba kawai bacci aka yi ba. Amma da yawan abin da yake ruɗan mu mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ai muna da yawa. Me muka tsinana a yawan mu? In ba mu tsaya mun yi abin da ya kamata ba, yawan zai ba mu mamaki. In yawan sahabbai bai musu aiki ba da ba su yi aiki ba, to yawan mu ko ba zai tsinana mana komai ba. Da haka ya uwa masu albarka, ina buga mana misali. Bayan sahabbai sun shuɗe, ƙalubalen jihadi ba wai ci aka yi an soke ayoyinsa ba, amma Allah sai ya rangwanta shi saboda raunin imani. Idan ka zo kana karanta tarihin magabata, malaman mazhabobi, Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shafi'i, zaka tarar jihadin su ba na takobi ba ne ba, su jihadin su na rubuce-rubuce ne, domin su a wannan lokacin musuluncin ya kai ko ina, sai dai an samu masu son su sa wa musulmi shakka da kokonto akan addini. Musulmin ga su da yawa amma ba su san addinin ba, sai suka ɗauki gabarar jihadin karatu da karantarwa da rubuce-rubuce, kuma su ma sun karɓi nasu ƙalubalen a lokacin. Imamu Malik ibn Anas ya taɓa cire rufin gidansa duka, an ɗauka cewa canja rufi malam zai yi, ashe talauci ne yasa aka kai azarar kasuwa aka siyar. Shiru shiru shiru, malam bai mai da azara ba, kuma bai ce a kawo taimako ba, har sai da abokinsa ɗaya daga cikin wanda suka yi karatu tare da shi, ɗan Misra, ya turo masa da tallafi, ya ce na san kana cikin buƙata lokaci bayan lokaci, ga wannan. Imamul Bukhari ya taɓa kwana 40 a cikin gidansa bai fito sallah ba. Aka ce anya kuma malam lafiya, ashe talauci ne yasa ya tuba kayan jikinsa ya kai aka siyar, ya zauna tsirara a gida yake sallah. Wannan duk kalubalen suka ɗauka na zamanin su. To mu ma kuma kowane zamani da irin kalubalensa. Kalubalen mu a yau shine duk abin da doka ta kawo a ƙasar mu, a lokacin da muke zaune da waɗansu wanda ba mu ba suke dagewa suke yi, to mu fi su dagewa wajen yi, mu mai da hankali mu yi. Ya ƴan uwa masu albarka, ba laifi ba ne kowa ya so ɗan takarar da yake so, amma kada mu yadda soyayya ƴan takara ta haɗa mu gaba da ƴan uwanmu, ta haɗa mu ƙiyayya da danginmu, ta haɗa mu faɗa da maƙotanmu. In muka yi haka ba mu zama masu hankali ba. Mu tallata manufofin 'yan takararmu cikin girmama juna da mutunta juna da zantuttuka masu kyau. Wa qulu lin-nasi husna. Idan za a yi zaɓe, mu sani kamar yadda na gaya mana tun a farkon huɗu ba, Allah ya gama zaɓe, amma mu dage da addu'a, mu yi riko da sababi, kar mu zama lusarai, kar mu zama gidadawa. Wancan duk abin da na gaya mana wanda mun sani Na ta'addancin 'yan siyasa da suke faruwa a ƙasashenmu ko a jihohinmu, ba komai fa ya jawo ba face mutanen kirki ne da suke ta ja baya da harkar, mutanen banza suke dannowa. Yau inda a ce irin yadda muke zaman masallacin nan imu imu irin haka mu muke fita kamfen, ba za ka samu ana shan wiwi a wajen ba. Ko mai shan wiwin ya shigo cikin wallahi sai ya kashe ta. Inda ire-irenmu da irin wannan kamalar tamu mu muke fita mu je mu dangwala ƙuri'a cikin mutunci, ba za a samu wasu sun zo da mukamai suna ƙoƙarin su firgita al'umma ba. To kuma muna ja da baya, kuma su suna yi ne fa a madadinmu. Idan kai ka ce ba ruwanka, za su zaɓo shugaban da sai dole zai hukunta ka, shi zai mulke ka, tattalin arzikinka, rayuwarka, tarbiyyar 'ya'yanka, makomarka da komai da komai a hannunsa take. Daka ina faɗakarwa, ina jan hankalin 'yan uwa masu albarka, musamman masu mutunci, masu hankali, kar ku ce za a bar ku a baya a harkokin siyasa. Ko ba komai ganin ku a cikinta yana sa waɗansu su shiga taitayinsu, su shiga nutsuwarsu. Iyaye masu albarka, ku riƙe hannun 'ya'yayenku. Ya zaɓa mana mutanen ƙwarai sama da jam'iyyar da muke so. Ba wa Allah zaɓi sama da 'yan takarar da muke so, domin zaɓin Allah ya fi namu in dai mun yadda mu muminan ƙwarai ne. Ba laifi ba ne in so ɗan takarawa na kai kasuwa ne, amma inda gaske al'umman nake so, ƙasar nake so, to in fi son ƙasar da al'ummar sama da shi. Ƙasar da al'ummar ita ta haɗa ni da shi. Idan ƙasar ta wargaje, shi ya tsallaka Burkina Faso, na tsallaka Chadi, ba za mu sake haɗuwa ba. Albarkacin ƙasar ne muke tare. Kar mu yadda mu ƙona ƙasarmu da kanmu, kar mu yadda mu tashi hankalin al'ummarmu da kanmu. Mu yi abin da ya dace, mu roƙi Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, kuma ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah Maɗaukakin sarki, kai riko da hannuwanmu, kai riko da hannuwan shugabanninmu, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka zaɓa mana shugabannin da za mu samu sauƙin rayuwa ta sanadiyarsu. Allah, ko su muke so ko ba su muke so ba, in ka san a cikin mulkin su akwai alheri gare mu, Allah ka zaɓa mana su. Allah, in ka zaɓa mana su, ka yi riko da hannuwansu, kar ka bar su da dabarunsu. Muna da wata mummunar ɗabi'a, kullum muna faɗa muna nanatawa, tsinuwa da la'anta ga shugabanni ba inda za ta kai mu. Idan shugabanni suna laifi, mu kuma muna ta tsine musu, to mu ma tsinuwar tamu laifi ce, zaman kanta take. Wani sahabi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya shawo giya, aka kawo shi gaban Annabi, aka yi masa bulala. Da aka sake shi, washe gari ya sake shawo giya, aka sake kawo shi gaban Annabi, aka yi masa bulala, aka sake shi. Na kwana ukun ya sake shawowa, da ake dukansa sai abokansa sahabbai suke zagin sa. Sai Annabi ya ce: "Ahir, la tu'inu shaytana ala akhikum, kada ku taimaki shaydan akan dan uwanku. Ba ku zage shi ba, ba ku tsine masa ba, ya sha giya. Yanzu da kuka zage shi kuka tsine masa, me kuke so yayi?" Wannan shine lissafi na hankali. Shugabanninmu, ko muna so ko ba ma so, su ne dai shugabanninmu, kuma kar mu zage su mu tsallake kanmu. Yadda suke haka muke. Kaifa ma takunu yuwalla alaikum, yadda kuke haka shugabanninku za su zama. Wannan ita ce ka'idar Allah, domin Allah ya ce: "Walai yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila." Allah baya taba ɗaukan kafiri ya dora akan musulmi, sai dai in su musulman sun lalace. Amma idan ka zama azzalimi, to sai a ɗauki azzalimi irin ka sai ya danne ka. Azzalimin da ya fi ka ƙarfi sai ya danne ka, saboda kai ma ƙaramin azzalimi ne. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah madaukakin sarki, ka gyara halayenmu, ka gyara halayen shugabanninmu, ka yi riko da hannuwansu. Allah madaukakin sarki, ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ka sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Kamar yadda nake ji ana gaya mun cewa akwai 'yan takara ta Fagge Local Government, ban san dai kujerar ba, Honorable Akibu da aka ce zai zo, amma ban sani ba ko bai zo ba. Amma ga Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda shi ma yanzu gab da zan taho huɗu ba yake sanar da ni zai zo ya sallah a wajen mu. Da fatan Allah ya kawo shi lafiya, kuma muna fata Allah ya mai da shi lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa a yi zaɓe lafiya kuma a gama lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.